Wato ina so jama'a su gane cewa matuƙan jirgin ƙasar America fa ba guda ɗaya bane, ba guda biyu bane, kuma ba guda 10 bane fa. Jiya jiragen ƙasar America da aka barar fa, sai an ɓoye saura ne fa. Idan an ce sun fi 10 ba za a yi musu ba, 10 ba za a yi musu ba. Wanda suka watse suka shiga cikin dutsuna da gona da gonaki, an ce sun fi 20 ba za a yi musu ba. Tunda kuka ƙasar America tana ta zirga-zirga, nawa aka ɓarar, nawa aka kama? Ta taɓa irin abin da ta yi jiya ne? To yanzu dai gashi nan wannan pilot ɗin gashi nan ya zo ya shiga hannu, yana durowa sai hannun mazajen Allah. Wato ina ga ma manoma ne gaba ɗaya suka cika hannu da shi. To Allah ne ya sa ba su kashe shi ba. Daman neman neman suke, yana faɗowa sai a hannunsu kawai aka mika a hukumar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ba wai jirgi huɗu ko biyar ko shida bane aka kakkaɓa, jiragen da yawa, kuma an kama da yawa daga ciki, kuma har yanzu akwai wasu a cikin dutsuna. Saboda haka ba
Amurka sun ɗauki president ɗin Venezuela da ƙarfi, sun ɗauke sun kashe Amurka sun rihe shi. Eh? An gwada mu kenan Venezuela iko, an gwada mata ƙarfi. Kenan kamar haka ne su gwada mutane ƙarfi ko ina ko da ƙasashen mutane. Ga ƴar uwan mu can Iran, ƙasar musulmi ce, saboda Amurka da Israel suna da makamai masu linzami, su da arme nucléaire. Iran ita ma ta ce tana so ta ƙera wannan makamai masu linzami ita ma. Sun ce niyat ba za ta ƙera su ba. Saboda shi ne kun ga na farko da suna tursa sama suna cewa ai uranium ɗin ma tun da uranium ne ake yin shi. Makamai masu linzami na uranium ne ake yin shi. Ai a rishi ɗin uranium da shi ne za a ƙera wannan makamai masu linzami. Akwai wani lokacin suka dinga akizam suna cewa mu ne ke sai da Iran ma uranium ɗinmu. Eh? Saboda wannan suna son ma su yaƙe mu da wannan abin. Wannan ba samu dama ba. Yanzu sun kuma ta Iran ita da kanta an tilasta mata ila tilas za a yaƙe ta, saboda ba za su bari ta yi wannan makaman nukiliya ba. A su suna da. Kenan kun ga irin wannan abin da suke yi can ko ina suna ƙasashe iko, shine so a gwada mana mu ma mu ba mai yarda da wannan ba. Muna bisa kan bakanmu, Bature ba zai zo ya mana iko yadda ga dama ba, ya aza mu bisan tafarna abin da yake so ba, ila tilas sai mu yi abin da yake so ba. Mu ma muna fafutuka ne saboda mu zama na bisa incin kanmu, sai abin da muke so mu yi, sai abin da muke so mu yi da arzikin ƙasarmu. Duk wani gugurma da suke yi bisa arzikin ƙasarmu ne fa. Inda ba mu da komi a cikin ƙasarmu, ba ruwansu da mu. Ba ruwansu da mu. Ana yaƙi da yawa, kun gani Sudan ta Kudu. Ana nan tsakanin su an haɗa su tsakanin general biyu, an haɗa su suna ci suna shekara wajen 3, an shiga ta huɗu, ana ta kashin al'umma gaban zaro. Eh? Duk irin wanda suke so. Don irin wanga déclaration suka yi irin ta don su raba kanunmu. Mu ƴan Niger a raba kanunmu. Kenan ya raba kanunmu, haka za a kawo mana tarzoma tsakaninmu, mu kuma muna saba mu juna. To saboda shi ne ake so kowa ya gane mu zamna tsinciya maɗaurin ki ɗaya, mu haɗa kanunmu, mu tsaya mu ceci ƙasarmu, mu tsaya mu nemi ƴancin ƙasarmu. Eh, mu kare arzikin ƙasarmu. Don saboda shi kowa ya gane wannan abin, duk abin da Turawa ke yi saboda intérêt ɗinsu ne. Intérêt su ne, ba wani abu ne ba, intérêt su ne su yi. Akwai ƙasashe da yawa ba su da arziki, ba a damu da su ba. Kwata kwata ba a damu da su ba, a san ba suna rayuwa ba, tunda ba su da komi cikin ƙasashen su. Amma mu da Allah mana arziki a cikin ƙasar mu, kullum suna baya gare mu. Don insha Allah, kare su karaci Allah ya
To jama'a, assalamu alaikum. 'Yan Nijar mazauna ƙasar Senegal duka gaba ɗaya, muna gaida kowa da kowa, kuma muna yi kowa fata alheri. Muna kira gare ku, bakin mu ga su sun zo. Mutum biyu ga su muna tare da su, da Mati Sule da Ali Zangina. Yanzu muna jiran Zakiru ya jima kaɗan yanzu. Muna kira gare ku gaba ɗaya, gobe in Allah ya kai muna rai, a taro a tai stade, a zo a kama muna, ko mu kama mu kanmu, ko mu hidda kanmu, Allah shi mu kunya. Yanda sun ka zo lahiya, Allah mai da su lahiya haka. Yanda muka son mu samu wannan kubukin da za mu ci, to Allah ya ba mu shi cikin ruwan sanyi. Allah ya Ubangiji ya samu samu 100%. Kuma mu nemi kowa fata alheri. Alhaji Zaɓo Bagaya, baƙi ga sun zo. Da 'yan groupe commando duka gaba ɗaya da ka tambayar mu ina labarin baƙi, baƙi ga sun zo, Allah ya kawo su lafiya. Ufa da kai ma muna gaishe kuma muna jinjina ma. Da ministan kinmu na sport, ga baƙin muna tare da su. Insha Allah. To, assalamu alaikum. Ina akwai mai ƙara wani bayani cikin ku sai shi.
Assalamu alaikum. Babu dai wani dogon zance, ka riga ka ƙare. 'Yan zabuwar da mutane ke ta faɗi dai, mutane da aka ce ina da su, ina na suke. To ga mu tare da su duka sun zo lahiya.
Ya Jabbaru macecin bayu, Allah nan da ka jin fata na shi ji roƙon da ni kai mai kullum. Allah mai kyauta ka daɗa mai kuɗi, marewaci a hana mai komi.
Mun ji daɗi.
Ya ana harkokin kuɗi wanda bai da kwabo sai kallo.
Ko mun ka iske 'yan gida sun tarbe mu da hannu biyu. Parce que yau jin muke kaman cikin gida ne muke kwa. Kaman vraiment ba wani wuri ne muka tai. Tunda da ka zo kuma ka ga idon naka, vraiment sai ka ce alhamdulillahi kai ka zo gida. Kenan jama'a vraiment da wanda a can Niger da wanda a wata ƙasa ma su san da cewa fa mu ba mu jin kamar ma mun tauni wuri. Vraiment tunda mun ga idon na gida shikenan kuma lahiya da wani. Mun ji daɗin zawa kuma Senegal tunda mun iske na gida, kuma waɗanda mun ka iske alhamdulillah sun tarbe mu da hannu biyu, su kuma ga 'yan gida kuma sun zaka kun gane su dai zahiri, ba wani tacce tacce na ba. Kenan vraiment mu mun ji daɗi, Allah shi musu albarka, kuma mun ji daɗi vraiment ba mu san ma za mu ta bisa ga zawar da suka yi, vraiment suka tarbe mu mu 'yan gida. Insha Allah, merci beaucoup.
Jama'a 'yan kallo ko faɗi a ce an na kire Allah, na kire ta'ala mai niya da faru. Mai gaman makyauta Allah ko kire ka bai taɓewa, yanzu ma haka komi ni bida ina samu ne.
Mu ɗaga shi da hannun mu su kai su gida, kowa su murna, mutane su ji daɗi, mu kuma mu da ana mu ji daɗi. Ya Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji kuma da Allah ka su nan lami lafiya, Ubangiji Allah ya maida su gida lami lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bon, mu ne ma Allah godiya da ya zama to kullum ana
Ka ji kiɗin da Abdu Mai ya sani.
Abinda an nesa gashi ya zo kusa. Yanzu abinda addu'a gare mu kawai jama'a, kowa ya tanya mu da addu'a, ba sai nan ba kowa da a'a duk ɗan Nijar ne mai kishin Nijar ya taya mu da addu'a waɗanda ba Allah sun zo, Ubangiji Allah ya sa su cikin nasara, su koma gida cikin nasara.